Ya mata, ya ku adon gari, ai mata ne iyayen al'umma. Ya mata, ga dausayin kuna, ku zo ku zauna domin ku kalli dausayin mata. Ku zauna domin ku kalli dausayin mata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau Allah mai kowa mai komi ya sake sada mu da ku a cikin sabon shirin ku mai mahimmanci, mai ƙayatarwa, wato shirin Dausayin Mata, shirin da ke tattaunawa akan mahimmancin mata a duniya da kuma rawan da suke takawa da kuma gudunmuwar da suke basuwa akan al'umma. A yau muna tare da wani sabon maudu'i ko kuma sabon darasi wanda ake kira "Wace ce mace ta gari? Menene sifofinta? Menene alamominta? Ya za mu iya gane ta?" Su ba tare da ɓata lokaci ba. Hello, hello, Malama Juwairiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malama Juwairiya, muna miki barka da zuwa da saduwa da mu a cikin sabon shirin mu mai tarin albarka na Mace ta Gari.
To, alhamdulillah, godiya nake.
To, yau tambayar mu ita ce, wace ce mace ta gari? Sannan menene sifofinta? Menene alamomin da za mu iya gane ta da su?
To, أعوذ بالله السميع العليم الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai kowa wanda ya sake kaddara saduwa ta da ku a wannan tasha mai tarin albarka, watan Africa TV 3, kamar yadda muka saba kasancewa tare da ku a kowane Talata domin wannan kasataccen program da muka saba yi, watan Dausayin Mata. Kamar yadda aka tambaye ni, wace ce mace ta gari? Kowane ɗa namiji dai a rayuwarsa, in an ce mace ta gari, sai ya ji zuciyarsa ta soso, because irin wannan matan yake so ya rayuwa da ita. Haka kuma kowane ɗa, irin wannan mata da ake kiranta mace ta gari, irin da yake so ta zame masa uwa. Haka uba shi ma karan kansa irin wannan mata yake so ta zame masa ya. Sa'annan kowanne yake so ya mu'amala da irin wannan mata ta gari. To, wannan mata ta gari dai da ake faɗa, wace ce mata ta gari? Mata ta gari ita ce mata ta farko wacce ta ji tsoron Allah, ta bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wacce ta yi ƙoƙarin tara dokokin Allah subhanahu wataala. Dokokin Allah subhanahu wataala, na farko ya kamata ta san wani irin sutura ya kamata ta sanya. Mata ne wacce ba za ta zamanto ballagaza wajen fita ko da yadda ta ga dama ba. Wani irin fita muke magana? Za ka ga mata, idan dai har mata ta gari ta san cewa yanda Allah subhanahu wata'ala ya ce ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihinna. Ya kai annabi, ka gaya wa matanka da 'ya'yanka da mata mu'minan su rufe jikinsu ta yadda ba za a gane su ba, ta yadda ba suransu wato ba zai fitar ko a wulaƙanta su irin wannan sura. Na wannan mata ita ce shiga ta farko. Za ga mata za ta shiga ta rufe jikinta, ba za ta sa kaya matsatsu ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu shine macen da take kame harshenta. Macen da take kame harshenta daga zaran ta balaga, ba sai ta yi aure ba. A'a, idan muna maganar mace ta gari, muna maganar mace ta gari ne wacce ta fara daga tun ba ta yi aure ba. Daga zaran ta balaga za a ga siffofin da za a iya aurenta domin ta zama uwa ta gari. Wannan mace ta gari za ta zamanto mai kame harshenta. Harshen nan ba za ta riƙa faɗan maganganu na batsa ba, ba za ta ringa rashin kunya wa manya ba. Tana da kunya, tana da kamewa, tana da kamewa. Wannan kenan. Sa'annan abin da ya biyo baya, za a ganta saboda irin kunyanta ba za ta zama mace mai iya maganganu da maza a kan titi barkatai, tana magana da kowa. A ganta yau za ta iya magana da wannan har ta tafa da shi ce wannan, ba za ta yi wannan ba. Sa'annan za a ganta ko a cikin gidansu ne, idan mahaifinta ya ce mata ta zauna kar ta fita nan, za ta zauna, ba za ta fita ba. Za ta bin dokokin iyayenta, tana kuma tausayin iyayenta, tana tausayin iyayenta. Sa'annan tana nan tana neman ilimi, ilimi na addini. Sa'annan tana kare dokokin Allah kamar da bayani da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu, tana sallah akan lokaci, tana nan bayan sallah akan lokaci, tana azuminta. Za a ga tana kare rayuwarta. Idan makaranta za ta tafi, daga makaranta za a ganta ta dawo gida, Tana nan tana taimakawa iyayenta a gida. Wannan kenan. Idan kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake na'am.
To malama, A ina ne ake samun irin wannan macen? Kamar manyan birane ne ko kuma a jihohi ko kuma a ƙauyuka? A ina ne ake tuhumar a samu irin wannan?
Ko ina ana samun irin wayannan matan, ko ina malam, ko ina ana samun su a ƙauye, ana samun su a birni.
Na'am. Na'am.
Abin da ya kawai yanda ake iya samu, yanda tarbiyyanta ta samu tarbiyya, wannan shine ana iya samu a ƙauye, ana iya samu a birni. Domin babu yanda za a ce a
To ko za a samu ko za a iya samun bambanci daga tarbiyyar ta manyan birane da ƙananan birane, jihohi da kuma local government haka? Akwai bambanci?
Eh, to ba mu ce magana bambancin local government ba, sai dai mu ce bambanci, ana iya samun bambanci da birni ko da ƙauye. Wannan shine sai a ce bambancin birni da ƙauye shine kawai bambanci.
Na'am.
To za a iya samun bambancin birni da ƙauye gaskiya, za a iya samun bambancin birni da ƙauye. So tarin yawa idan har mace ta ƙauye ta yi ilimi misali, ta san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na farko ana karantar da na ƙauye sanin darajar maƙoci. Mace ta ƙauye ana karantar, in dai har ta yi ilimi ta san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za a karanta da ita sanin darajar makoci, ta san waye babanta, waye wa, waye kani, kuma ba wai a gidansu kawai ga baki ɗaya ba, a'a, hatta duk inda ta shiga ta san darajar malaminta, ta san in ta ga baba wani yana da kaya a hannu za ta karɓe shi, ta san darajarsa da kimarsa, wannan ta sani. Sa'annan so tarin yawa a ƙauye in dai har an ilimi za a gani a ciki, za a bara a iya bambanta wane ne makoci da ɗan uwa ba, sai an zo an yi rasuwa wajen raba gado ake ganewa, saboda wannan an koya musu. To bambancin da ake samu shine a birni kuma yawanci a birni za a gani an takura saboda yanayi irin na birni na shiga.
Na'am.
Na farko za a samu shigan ma akwai mutane da yawa daban-daban a cikin birni, to shigansu akwai yanayi na shiga daban-daban. Ɗaya kenan. Abu na biyu, makarantu irin na birni, makarantu irin na birni idan an shigo akwai abin da ake kira, suke ga kamar ana cewa yanci, sai su riga kamar yanci. Wani lokacin idan mutum bai dage ba gaskiya da irin iyaye na gari ko ƴan uwa na gari wanda suke bibiyan ƴaƴansu makarantu, su je su duba don su tabbatar da yaran nan ana karanta yayin tarbiyyar da suka koya musu a gida shi suke bibiyan su akan makaranta, za a samu sun haɗu da mugayen ƙawaye ko mugayen abokanai wanda yau da gobe yau da gobe sun ɓata su. Wani lokacin sai a samu waɗanda suke karantar da su a cikin makarantar ma su ne waɗanda suke ɓata su. To inda bambancin ke yake a ƙauye yawanci za a samu in dai iyayen masu addini ne, za a samu cewa suna ƙoƙarin tare waɗannan 'ya'yan, za su yi ƙoƙarin tattare su, tattare su, tare wannan da za su tare su, don ta san darajar baba wani, ta san darajar kawu wani, ta san darajar maƙoci wani. To duk inda ya ganta ko zai tsaya ya mata, ya tsawatar mata. To a birni ko ana tsoro, ba wanda zai iya yanzu irin tarbiyyar birni gaskiya ba irin da aka saba ba ne da. Kowa yana tsoro, kowa ya saba killace 'ya'yansa a cikin gida, kowa yana tsoro ya ɗaga ido ya ce zai yi wa 'ya'yan wani magana, ya zauna ya ce zai yi ma ɗan wani magana. In ya buɗe baki ya ce zai fara yi wa ɗan wani magana, sai wannan ya nuna shi soyayyan ɗansa ne, wannan ma ya nuna soyayyan ɗansa ne. To sai dai idan an samu iyayen wanda suke bibiya, wani lokacin za a samu sun je makaranta sun gaya wa malaman a taya su akan tarbiyyar 'ya'yansu, ko kuma su je su nema wanda dai zai riƙa sa ido ma 'ya'yan kafin su su riƙa zuwa, misali idan kamar basa gari na kusa. To wannan shine bambancin gaskiya da ake yawanci ake yawan samu. Amma kuma idan aka samu kuma a birnin, idan aka samu a birnin, za ka samu wani lokacin a birnin iyaye su suke kai 'ya'yansu makaranta da kansu, ba sa ma haɗa su da driver saboda tarbiyya irin na gidansu, ba za su haɗa su da driver a kansu ba. Idan kuma baban za ka samu wani ba baban shi tukan tasi yake yi, haka zai ɗauka a tasin ya ɗauka ya je ya kai 'ya'yansa makaranta da kanshi. To haka wannan shine yake bambanta wannan tarbiyyar. To gaskiya al'amari a birnin yanzu in ba dai sa ido aka yi na ƙarshe ba, sa ido aka yi na ƙarshe, abin yana nema ya wuce gona da iri, yana nema ya wuce gona da iri. Sannan saboda tarbiyyar da ya bambanta za mu samu su na ƙauye suna ƙoƙarin.
To, malama, hello malama, za mu ɗan sauraro wani bayani daga wata Malama Aisha, za mu dawo miki minti 1 insha Allah.
Na'am, na'am, ke bismillah, bismillah.
Kina tare da mu.
Ya ku adon gari, ai mata ne iyayen al'umma. Ya mata ga dausayin kuna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina gode wa Allah da ya sa na zamo ɗaya daga cikin rayayyu na sake shaida wannan shiri na Dausayin Mata da ake gabatar da shi a wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3. A wancan shirin da ya gabata, Malam da Malama Juwairiya sun mana bayanai masu gamsarwa akan wacece mace, inda wannan satin insha Allah suke magana akan siffofin mace ta gari. Da farko, idan aka ce siffa, kalma ce da take ƙoƙarin ta bayyana yadda wani abu yake. Zan fara da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Suratul Tahrim, inda Allah ya saukar da aya yana mai gargaɗi ga matan Manzo sallallahu alaihi wasallam akan zai canja ma Annabi mafiya alkhairin mata daga cikinsu. Inda ayar take cewa, mai yiwuwa ne idan ya sake ku Ubangijinsa ya musanya masa wasu matan mafi alkhairi, musulmai, mu'minai, masu tawadu'u, masu tuba, masu ibada, masu azumi, kuma zawarawa da 'yan mata. Idan muka duba za mu ga Allah ya bayyana mana siffofin mace ta gari a cikin wannan ayar. Siffa ta farko ta gari a wajen mace ita ce ma'abociyar kula da addini. Mace ta kasance mai riƙo da addini, tana kiyaye haƙoƙin Allah, tana bin umarnin Allah akan abin da ya umarta, tana kuma kiyaye dukan abin da Allah ya hane ta, ba kuma ta keta iyakokin Allah. Saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin wani hadithin Abi Huraira, Allah ya kara masa yarda, ana auren mace ne saboda abubuwa guda huɗu, daga cikinsu akwai addini. Daga ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka samu ma'abociyar addini ita za a aura akan sauran abubuwa uku, ba don su ɗin ba su da muhimmanci ba kuma. Mace ta gari ita ce wacce take kiyaye sallah akan lokaci, ya zamto ba ta wasa da sallah da sauran abubuwan da suke wajibi a kanta. Mace ta gari ita ce wacce take da kunya a al'amuranta, amma banda ɓangaren neman sani akan addininta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi matan Madina inda yake cewa, madalla da matan Madina waɗanda kunya ba ta hana su neman sanin addininsu. Mace ta gari ita ce ma'abociya kyawawan halaye, mai biyayya ga mahaifanta, mai kiyaye harshenta, mai suturce al'aurarta, ba kuma sai ta yi aure ne za ta fara suturce al'aurarta ba, saboda hadisi ya tabbata cewa mace dukkanta al'aura ce sai dai tafukanta da fuskarta. Mace ta gari ita ce wacce take biyayya ga mijinta a cikin abin da ba na saɓon Allah ba, saboda babu biyayya ga wata halitta a cikin saɓon Allah. Yin biyayya ga miji yana zaunar da ma'aurata lafiya ya kuma saka farin ciki a cikin rayuwarsu. Za a samu ƙarancin samun matsaloli a cikin aurensu, zai dawwamar da soyayya da fahimta a tsakaninsu. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi ya ce, mumini baya taɓa amfanuwa da wani abu bayan tsoron Allah azza wa jalla wanda ya fi alkhairi fiye da mace ta gari, wacce idan ya umarce ta za ta masa biyayya, kuma idan ya kalle ta sai ya ji farin ciki, kuma idan ya rantse cewa ta yi wani abu sai ta yi masa biyayya, idan kuma baya tare da ita sai ta kiyaye masa kanta da dukiyarsa. Yana ɗaya daga cikin siffar mace ta gari kiyaye dukkan abin da zai janyo mijinta ya fushi a kanta. Za kuma ta yi ƙoƙarin kawar masa da ɓacin ran da ya haɗu da shi a waje. Mace ta gari ita ce wacce take kiyaye dukiyar mijinta, ba za ta ciyar ko ta yi sadaka ba daga dukiyarsa face da saninsa, ba za ta yi ɓarna da abin da ya kawo musu gida ba, saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, mace mai kiwo ce a cikin gidan mijinta, kuma abar tambaya ce akan abin da ta kiwata. Mace ta gari ita ce wacce take lura da kula da 'ya'yan da Allah ya ba su wajen ba su tarbiyya ta gari, ta gina su akan bautar Allah da koya musu halaye na gari. Kuma yana ɗaya daga cikin jigon bawa yara tarbiyya shine a sama musu uwa ta gari. Mace ta gari ita ce wacce ba ta buɗe sirrin mijinta a wajen 'yan uwanta ko ƙawayenta, ba ta damuwa da ƙarancin samunsa ko muhallinsu balle ta buɗe sirrinsu na mu'amalarsu ta auratayya. Kamar yadda muke ji malamanmu suna faɗan wani hadisi da Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa, mafi sharrin mutane wanda suka fi kowa mummunan masauki ko kuma matsayi a wajen Allah shine wanda zai yi mu'amala ta auratayya ya ji daɗi da matarsa, sannan ɗayansu ya je yana yaɗa sirrinsa a waje. Mace ta gari ita ce wacce take nusar da mijinta zuwa ga aikata alkhairi, Kamar sadaka, taimako, kyautatawa da sauransu, kamar yadda Nana Khadija ta kasance ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Rawahu Muslim. Don haka Allah ya sa mu kasance daga cikin mata na gari wanda za mu kiyaye dukkanin abubuwa kuma mu siffantu da dukkanin abin da ake cewa mace ta gari tana da shi. Allah ya ba mu ikon gyara dukkanin inda muke da matsala, ya shiryar da mu gabaki ɗaya, shirya mana zuri'ar mu, ya tabbatar mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin gidajenmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ya mata, ya ku adon gari, ai mata ne iyayen al'umma. Ya mata, ga dausayin kuna.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode ƙwarai da wannan mudahalar taki, Malama Aisha, Allah ya saka da alheri. Tabbas sifofin da ki faɗi su ne sifofi na mace ta gari, kuma a haka suke. Allah ya saka da alheri. Muna jiran ku, filinku ne, wurin tattaunawa ku ne, fagen ku ne, ku shigo ku yi musharaka, ku fafata domin cimma bukatun da ake buƙata da kuma irin rawar da kuke takawa a al'umma. Ba tare da bata lokaci ba, ina fatar kina tare da mu, Malama Juwariya.
Ina tare da malam, ina nan.
To me za ki ce game da abubuwan sifofin da malama ta faɗa game da mace ta gari?
Malama Aishatu ai ta yi magana. Malama Aishatu ta yi magana ƙwarai da gaske.
Kyau.
Kaga yanzu yadda muka fara magana ɗazun, mun fara magana kan mace mai tsoron Allah, mai bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ta ɗauko a suratul Tahrim, inda Allah subhanahu wata'ala ya yi magana da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da zai canza masa mata, ta kawo siffofin. Bayan nan ta zo ta sake magana a cikin gida yadda mata ya kamata su kasance a cikin gida. Yau a cikin wannan darasi yau da muke yi, ya kamata mace ki zauna ki tantance kanki. In ke mace ta gari ce, kin sani. In ba mace ta gari ba ce, ke ma kin sani. Tana magana wajen killace 'ya'ya, ta yi magana a wurin killace 'ya'ya, ta yi magana wajen riƙe amanar miji da irin halayen da muka shiga yanzu wajen rashin riƙe bakunanmu. Ta yi magana wajen mace ta zama mai juriya, mai haƙuri. Duk mace in an ce mata mace ta gari, dole ta zamanto mai haƙuri, ta zamanto mai juriya. Duk mace idan an gaya mata irin wayannan yanayi na rayuwa, ya kamata ta sani cewa Allah subhanahu wata'ala ne ya dora ta a ƙarƙashin ɗan namiji, musamman idan ta yi aure. An aure ki, kina ƙarƙashin ɗan namiji, ba za ki taɓa zama mace saliha ba sai kin kiyaye dokokin Allah cikin al'amuranki, kin kiyaye dokokin Allah. Wannan miji da kike zaune da shi a matsayinsa na mijinki, dole ki san girmansa, ki san kimarsa, ki san martabarsa, ki san darajarsa. Sa'annan amanan da ya baki na matarsa idan yana da wasu mata, amanan da ya baki na iyayensa, amanan da ya baki na yan uwansa, na dukiyansa, amanan da Allah subhanahu wata'ala ya baki na jikinki, domin Allah ne ya baki amanan jikinki, dole ki kare wa'annan. To gaskiya Malama Aisha ba ƙaramin magana ta yi ba, ta yi magana sosai. Ya kamata kuma mata mu shiga taitayin mu. Wannan fili da aka buɗe mana na Dausayin Mata ba wai kai an buɗe mana ba ne don kawai mu zo, a'a, mu shiga mu fita, mu shiga mu fita. Wallahi an taimake mu iya taimako. Wannan zai nuna miki cewa ki zauna ki nutsu kowane Talata, ki zauna ki nutsu a bakin talabijin ɗinki, ki ga menene kurakuranki na rayuwa, menene za ki gyara a cikin gidan auratayyarki, a matsayinki kuma na budurwa wanda kika balaga, menene za ki gyara. Sa'annan a matsayinki na uwa, yaya za ki tarbiyyantar da 'ya'yanki su zama kuma 'ya'ya na gari wanda za a yi koyi da su, wanda idan an aurar da su za su samu cin riba a gidan auratayyarsu. Wannan shi ne abubuwan da ya kamata mu yi ƙoƙari muna mai da hankulanmu a kansu, gaskiyan al'amari. Sannan ta yi magana akan kame harshe. Yanzu mun shiga wani yanayi da mutane kawai kowa tana gani kamar tana da yancin kanta, kowa tana gani kamar tana da yancin kanta, musamman in an ce ta yi karatu ko tana da wani abun hannu, za a ga mace kawai tana irin furucin da ta ga dama, ba ta tantance furucin, me ya kamata ta faɗa, me ya kamata ba za ta faɗa ba. To gaskiya ilimi ana amfani da shi ne a yanayi da Allah subhanahu wata'ala ya taimake ki kika yi wannan ilimin, za ki amfani ne da kiyaye dokokin Allah. Furucin ki ya zama furuci na tsoron Allah, ba furuci kawai na abin da kika ga dama ki riƙa faɗa ba. Duk wanda take kare irin waɗannan abubuwan za a same ta da nutsuwa da tsoron Allah a cikin al'amuranta. To wannan kenan.
Sa'annan kuma idan tana gidan auratayyanta, mijinta zai ji daɗin mu'amala da ita.
Na'am.
Za a samu ko da yaushe idan ba tare da ita yake ba, ba zai taɓa samun nutsuwa ba. Ba zai taɓa samun nutsuwa ba, domin ya san abokiyar shawararsa ce, ƙawarsa ce, ‘yar uwarsa ce.
Na'am.
Sa'annan in ya shiga wani matsala, ya san tana nan tana taya shi jimami. Idan yana farin ciki, tana nan tana taya shi farin ciki. Suna abubuwa tare, ba ta ɓoye masa wani abu, haka shi ma ba zai ɓoye mata ba, don ya san tana taimaka masa gabas da kudu, yamma da arewa a cikin mu'amalan auratayyarsu. Sa'annan kuma ya san za ta bashi.
To kenan malama,
Na'am.
kenan matan da muke ganin ba ruwansu da irin matsalolin da mazajensu suke shiga na rayuwa, kenan sai mu ce ba managarta ba ne?
Gaskiya wallahi ba za a ce musu managarta ba, gaskiya al'amari akwai kuskure a nan, kuskure da yawa.
Na'am.
Ai mace yanzu wannan darasi aka ɗauko shi yau akan mace ta gari, ai duk mace ta gari ta san cewa ƙasa da mijinta take. Mace Allah subhanahu wataala ya mata baiwa da yawa a matsayinta na ya mace. Kina yar uwar mijinki, kina kanwarsa, kina yarsa, kina abokiyar shawararsa, kina sakatariyarsa, kina abubuwa daban-daban a rayuwarsa. Lokacin da mijinki ya shiga matsala, ai duk duniya kafin wani ya jima ke ya kamata a gaya wa, ke ne ya kamata ki sassauta ki gaya masa maganganu wanda zai ji daɗi a rayuwarsa.
Na'am.
Amma idan har mijinki zai shiga matsala kina kawo da kai a cikin, gaskiya baki sama ta Garba. Domin in dai har zai shiga matsala ya zo gida ya kasa samun nutsuwa, ya kasa samun kwanciyar hankali, to ba inda za ki kasance mace ta gari. Kina nan kina ɗeban damuwan mace ta gari ma tukunna. Ya kamata in har kin isa mace ta gari, idan mijinki ya zo gida yana cikin fuskansa kawai, in yana walwala kin san yana walwala, fuskansa in ya shiga matsala ba sai an gaya miki cewa mijinki yana cikin matsala ba. Kin san ya kike tarbarsa idan yana cikin matsala, kin san ya kike tarbarsa idan yana cikin walwala, kin san ya kike tarbarsa idan ba shi da lafiya, kin san ya kike tarbarsa idan an bata masa rai. Wannan aikin ki ne domin ke ce makusanciya a gare shi a cikin gidan auratayya. Dole ya zamanto kina zama tare da shi, kina sanin wane ne mijinki. Kar ki je ki ɗauko rayuwar wasu. Kuma wannan yana da cikin abubuwan da yake taɓa mana mata yau da gobe. Mata da yawa sai ka samu suna ɗaukar rayuwar wani gida suna kawowa gidansu.
Na'am.
Sai mace ta zauna da mijinta shekara 20 malam, shekara 30 tana zaune da shi, tana aure da shi, bata san wa take aure ba. Bata san wa take aure ba. Har za a ɗebo wani labari na daban a kawo mata akan mijinta, a ce yau mijinki yayi kaza yayi kaza, sai ka ji ta ce zai rina, ai halin maza ne, zai rina, ai halin maza ne.
Na'am.
To kaga wannan kuskure ne. Ya kamata tabbas dan adam ajizi ne, tara ne bai cika goma ba, kowa yana da nashi kuran.
Gaskiya ne.
Amma yau kina zaune da mijinki, in an ce yayi kaza, ki zauna ki bincike tukunna, ki tabbatar da mijinki zai iya yin haka. Kar ki riƙa buɗe ƙofa kina bayarwa, kamar da malama Aisha ta yi bayani, ki riƙa buɗe ƙofa kina bayarwa ba tona wa mijinki asiri a waje. Idan yau za a kawo labari a ce mijinki ya kaza, kin san ba halinsa ba ne. Ki yi ƙoƙari kare mutuncin mijinki da kimarsa tukunna, ki tsaya ki saurare shi ya dawo tukunna. In ma yayi, ki bi shi ta hanyar da zaki ji bayani da zaki iya masa gyara, gobe ba zai kara ba, domin ya san ya shiga nutsuwa, don ya san ke za ki gaya masa maganar da zai ji a jikinsa.
To
Amma idan mata ko wani ya ɗebo gulman mijinki ko wani abu ya kawo miki, ki riƙa buɗe baki ki ce na san zai rina, na san zai rina. Wannan maza halin su kenan.
malama, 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 na ce daga cikin alamomin mace ta gari a ce akwai neman izinin miji kafin fita.
Na'am, na'am,
Waɗansu na fita ba su nemi izinin mijinsu ba.
tabbas, tabbas, tabbas. Wannan ya ma zama kaman ado yanzu malam, ya ma zama kaman ado yanzu.
Na'am.
Mata yanzu abin da muke shi ne, shi yasa na fara da cewa idan mace ta san menene ake nufi da ɗa namijin da za ta zauna a ƙarƙashin sa a matsayinsa na mijin aurenta, ya kamata ta yi karatun auratayyar tukuna kafin ta shigo gidan auratayyar. Ya kamata ta san wane ne wannan namijin, wani irin me za ta samu a ƙarƙashin wannan auren, me za ta samu da menene kuma za ta afka idan har ta yi kuskure a wannan auren. Wannan abu da muke faɗa shine so tarin yawa za ka ga mata suna cewa yanci.
To malama, da wannan za mu je hutun rabin lokaci, da fatan idan muka dawo za ki ɗora. Mun gode ƙwarai, da fatan za ki tare da mu insha Allah.
To na gode madalla.
Ya mata ya ku adon gari, ai mata ne iyayen al'umma. Ya mata ga dausayin kuna.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Dukkanin sha'ani na addini da kake neman ka samu sani, maza tambayi masu yin fatawa.
Domin sanin hukunce-hukuncen addinin Musulunci, ku kasance da shirin Fatawa na Afirka TV 3 kai tsaye, wanda zai riƙa zuwa muku a ranakun Lahadi, Talata, Alhamis da Da misalin ƙarfe 9:15 na yamma agogon Najeriya da Nijar, wanda ya yi daidai da ƙarfe 11:15 na yamma agogon Makkatul Mukarrama.
Matso kusa ga shirin fatawa daga Idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa.
Wata neman ilimi ko tambaya akan ilimi ga abin da baka sani ba yana da mahimmanci.
Daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata. Manya da yara ba warewa, yau ga shirin ku mai wayarwa don ci gabanmu mai ɗorewa domin mazan mu kai har mata.
Domin wayar da kan al'umma a ɓangarori daban-daban na rayuwa da na ilimi, tare da sanin jiya da yau. Wannan tasha taku mai albarka ta ƙirƙiro muku wani sabon shiri mai taken Fagen Gasa, wanda za ku riƙa kira kuna ba da amsa akan tambayoyin da ake yi a cikin shirin domin ƙaruwarmu gaba ɗaya.
Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata.
Shirin Fagen Gasa zai riƙa zuwa muku ne duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 9:15 na yamma agogon Najeriya da Nijar, wanda ya daidai da ƙarfe 11 na yamma agogon Makkatul Mukarrama.
Ta shafi dukkanin fannonin duk rayuwar mu har addini har ma da ilmukan zamani domin samari har 'yan mata. Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata.
Ya mata, ya ku adon gari, ai mata ne iyayen al'umma. Ya mata, ga dausayin kuna.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da fatan malama za ki dan jira mu mu je mu sharaka kaɗan, za mu dawo insha Allah. Da fatan za ki tare da mu insha Allah.
To, bismillah, bismillah.
Ya ku adon gari, ai mata ne iyayen al'umma. Ya mata, ga dausayin kuna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Khadija Mu'azu daga zauren Musabaka Afirka TV3. Dan tsokacin da zan yi akan siffar mace mumina shine, na farko mace mumina dai na farko za a same ta da siffa ta tauhidi wajen bin umarnin Allah da kuma gujewa dukkan abin da ya hana. Sannan kuma za a same ta alaƙarta da iyayenta alaƙa ce mai kyau, tana da ladabi da biyayya da faranta musu cikin ɗa'a wa Allah. Sannan kuma tana da ladabi da biyayya ga mai gidanta. Sannan kuma za ka same ta ‘ya'yanta tana ƙoƙarin tarbiyyantar da su don su zama mutanen kirki. Sannan za a same ta da ƙawaye ne na gari. Sannan kuma za a same ta mai ƙoƙarin kyautata wa maƙotanta da kuma haƙurin zama da su. Sannan kuma za a same ta mai tsafta ce. Sannan kuma za a same ta tana da gaskiya da riƙon amana. Sannan kuma za ka ga duk wanda za ta so, za ta so shi ne saboda yana ƙoƙarin bin Allah, ba wai don yana da wani abu ba. Sannan kuma tana da ƙanƙan da kai da tawali'u. Sannan kuma tana da yawan kyauta da sadaka da azumin nafila da sauran irin waɗannan abubuwa. Sannan kuma za ka same ta ba ta shiga kwaramniya da yawa, ba ta da shiga can fita can, ita ne wancan, ita ne wannan. A'a, ana same ta tana da taka tsantsan wajen yin mu'amala da mutane da wajen kuma furucinta, komai tana yin sa cikin nutsuwa ba tare da hayaniya ba. Wannan shine ɗan abin da zan iya faɗa kaɗan daga cikin siffofin mace mumina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya mata, ya ku adon gari, ai mata ne iyayen al'umma. Ya mata, ga dausayin kuna.
Khadiza Mu'azu, mun gode akan musharaka, Allah ya saka da alheri.
Muna ƙara tunatar da ku shirin kuni na mata wanda yake tattaunawa akan rayuwar mata da gudunmuwar da suke bayarwa a al'umma. Malama, da fatar kina tare da mu.
Malam, ina kusa, ina tare da ku.
Na ce akwai waɗansu abubuwa biyu da suke da alaƙa game da cewa mace saliha ce kuma za su yi tasiri a gare ta, shine abokai. Idan abokai na gari ne, suna da tasiri ga mace domin ita ma ta zanta gari.
Wannan ya wuce wai.
Me za ki ƙara muna akai?
To gaskiya kamar yadda Malama Khadija Mu'azu ta fara faɗa, tana magana akan siffofin mace ta gari, inda ta fara take ta yi magana kamar da za a same ta da ƙawaye ko za a same ta da ƙawaye na gari.
Na'am.
To ƙawaye na gari suna tasiri a rayuwar mace ko a rayuwar ɗan adam daga duniya har kiyama. Domin ƙawaye da mutum mace za ta yi ko abokan ɗan namiji zai yi, yana cikin abin da zai sa ka samu aljanna ko mutum ya samu ta. Domin wannan mu'amala da Annabi sallallahu alaihi wasallam tana cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk mutanen da kuke mu'amala da su kuna tare da su. To wannan yanayi da za a sami, da za ki samu a ciki, na farko ba za ki taɓa yin ƙawa ba tukuna. Ya kamata mu zamanto masu tunani. Shi yasa in kika sa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a gaba, ba abin da za ki sai kin nemi ilimin sa. Ba abin da za ki a rayuwa sai kin nemi ilimin sa. Hatta ƙawaye sai kin nemi ilimin su. Wani irin ƙawaye kamata ki? Na farko za ki nemi ƙawa ce mai tsoron Allah, mai bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ƙawa mai gaya miki gaskiya, ƙawa wanda za ta taimaka miki wajen taimakawa iyayenki, wajen taimakawa 'ya'yanki, wajen taimakawa mijinki, wajen lokacin da kika yi kuskure za ta gaya miki, idan kika yi rauni a cikin ibada za ta ɗaga ki ta gaya miki. Wannan irin ƙawa da ya kamata a yi kenan. Sa'annan ba za ta ja ki zuwa son duniya ga baki ɗaya ba, za ta dinga kwaɗaitar da ke abin da za ki ci na halal, ta kawa miki da haram, tana ƙoƙarin ɗorar da ke akan ayyuka na alkhairi, ko in ce kuna ɗorar da juna. To wannan irin ƙawa ita ce ƙawan da zaki manne mata ku zauna, domin kuna alaƙa ce wanda za ta taimaka muku daga duniya har kiyama.
Aka malama.
Na'am.
Waɗansu na ganin idan wayewa ta yi yawa tana tasiri ga abun nan ɗin mace.
To wayewa da ake magana malam, wayewa ya bambanta inda mutane suke fassara wayewa.
Na'am.
Wayewa ya bambanta inda mutane suke fassara wayewa.
Na'am.
Wasu ɗaukawa suke cewa wayewa idan ke waye za ki iya shiga maza ki yi magana da su, ko za ki iya fitowa taro ki ta magana na rashin kunya, ko waye shine wayewa.
Na'am. Na'am.
To gaskiyar al'amari ba shine, ni ban ɗauke wannan wayewa ba, ba wayewa bane.
Na'am.
Domin wannan da zaki gani kamar za ki iya fita ki yi magana da kowane irin namiji, ki faɗa duk abin da zai fito daga harshen ki, gaskiya ba wayewa bane. Wannan lalacewa ne ma, lalacewa ne da rashin kamun kai.
Na'am.
Macen da ta waye, abin da ake nufi da macen da ta waye ita ce macen da ta iya mu'amala da kowa, ta iya mu'amala da kowa.
Na'am.
Za a gani ranta baya ɓacewa da wuri. To wayayyar mace kenan.
Na'am.
Ranta baya taɓa ɓacewa da wuri. Wannan ita ce waye. So in an ce wayewa malam, so tarin yawa mutane suna fassarar wayewa yadda bai dace ba. In an kira ki wayayya, kina da ilimin addini, kina da boko daidai gwargwado, sa'annan kina da ilimin rayuwa.
Na'am.
Ilimin rayuwa shine wanda kika iya mu'amala da mutane, za ki zauna da mutane lafiya, kina mutunta kowa, kina ba wa kowa kimarsa da darajarsa da martabarsa.
Na'am. Na'am.
Duk abin da aka yi za ki ƙoƙarin yadda za ki a biyan da abin ya dace. To wannan shine waye wanda ya kamata mutane su sani. Wayewa kenan na asali, wayewa kenan da zai taimaka wa mace har a gidan auratayya. Mace wayayyar ta waye irin wannan da nake nufi na addini, na wayewa na tsoron Allah, na sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za a same ta a gidanta ba a jin kanta, tana da rufa wa mijinta asiri.
Na'am. Na'am.
Za a samu ba za ta taba fita tana zuwa tana tona wa mijinta asiri ba. Za a gani tana cikin matsala ma babu wanda zai san tana cikin matsala, tana da sirri, za ta rufa wa kanta asiri. Amma idan mace ta zamanto ɗayan wayewan shirman da mutane suke gani kamar wayewa ne, za ta iya sa kayan da ta ga dama, za ta kaga ko ba ta cikin mace salihan da muke magana, mace ta garin da ake magana, ta sa suturar da ta ga dama, ta fita ta yi maganar da ta ga dama, ta yi mu'amalar da ta ga dama, ba ta jin kunyar kowa, tana nan in an ce dokokin Allah ne ta buɗe baki ta yi wa Allah izgili, tana faɗa to mu dai Allah ya shirye mu, tana faɗan maganganu da ta ga dama.
Na'am.
Kaga malam, babu yanda za a yi a kira wannan wayewa, wannan ba wayewa bane. To wannan shine bambancin wayewa malam.
Na'am. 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 To akwai ɓangaren sanin ilmin shari'a.
Yana ɗaya daga cikin abin da ake iya gane mace wayayya ga addini, ya zan tana da son addini, tana da son ilimin shari'a.
Na'am. Inda tana son ilimin shari'a, inda in aka ce mata ga abin da Allah ya ce ko ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba ta son ta kauce, ba za ta kauce ba, kuma ba za ta nemi son ra'ayinta kai ba. Wannan yana daga cikin wayewa da mace ake magana a kai. Ba za ta taɓa neman son ra'ayinta a cikin al'amura ba. To gaskiyan al'amari, mun waye gari yanzu, mun waye gari so tarin yawa muna nema mu ɗauki son rai, son ra'ayi, mu kawar da son Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin mu'amala. Za a samu mace, kina ganin abin da Allah ya ce miki ga abin da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ki riƙa kawar da kai. Misali, abin da nake nufi shine, kaga yanzu ana maganan kamar a ce women right, women right ɗin yancin ya mace, sai a riƙa cewa yancin ya mace, yancin ya mace, har wani lokacin sai ka ga kwakwalwanki yana so ya fita daga abin da ya dace zuwa wani abu daban.
Na'am.
Ke kin san mace ce, Allah subhanahu wataala ya halicce ki da rauni, kina buƙatar taimako, bayan da za a bakki haka har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ki miskiniya a lokacin da baki da aure, a lokacin da baki da aure, because ke mace ne wanda kike buƙatar taimako.
Na'am.
Amma a haka sai a ce abin da mace za ta yi namiji ma zai yi, mace abin da namiji zai yi mace ma za ta yi, har ta fi namijin. To wannan kika ɗauka kika sa a kwakwalwarki, babu yanda za a yi ke mace nan ki zama daidai da namiji, babu yanda za a yi.
Na'am.
Ba halittar kuɗi da namiji ba, ba halittar da kuɗi ɗaya da namiji ba. Yaushe za a ce mace ta ɗauki sadaki ta ita ce take auren namiji? Ba za ki aure ɗan namiji ba, duk mulkin ki, duk kuɗin ki, duk kimar ki, shi wannan ɗan namiji da shi zai baki da sadaki.
Na'am.
Duk kimar ki, duk martabar ki, wannan namiji shi zai ciyar da ki, duk abin da kika masa kin masa ihsani ne.
Na'am.
Ciyawa a wuyarsa take daidai gwargwado, ko ba ce da shi a wuyarsa take, malam.
Na'am.
Ka gani? Saboda haka idan kika sa Allah a gaba, kika san cewa ke ga matsayinki, baki wuce matsayin da Allah subhanahu wataala ya ajiye ki ba, kika bi sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zaki riƙa taka tsantsan da rayuwa, kuma zaki samu wayewa na addini da nutsuwa irin ta addini, sannan kuma da ikon Allah zaki zama mata saliha da ake nufi da ikon Allah.
Eh. Na'am. To menene alamomin da za mu iya gane ta da su guda biyu alal aƙalla?
Na'am. Gane wanne za a gane din?
Ita mace saliha.
Mace saliha mai amana, mai gaskiya, tana da amana, tana da gaskiya.
Eh. Da kyau.
Wannan su ne guda biyu, su ne guda biyu kace malam.
Eh.
Mai amana, tana da amana, tana da gaskiya.
Na'am.
Na'am.
Na'am. To wace shawara kike ba iyaye domin yaransu su kasance 'ya'ya mata nagari?
Na gode malam. Shawaran da zan ba wa iyaye saboda ƴaƴansu mata su zamanto nagari, na farko uwa dole ki zamanto mai gaskiya a rayuwarki, kar ki kuskure ki koya wa ƴaƴanki ƙarya.
Na'am.
Kar ki kuskure ki koya wa ƴaƴanki ƙarya. Ki zamanto furucinki zai zama na alkhairi a bakinki. Ɗanki duk abin da zaki ki tabbatar da gaskiya kike koyawa. Misali, za a je a ɗauki waya, don wani irin ƙarya yanzu da iyaye suka koya, kuma wannan iyayen yana ƙaryan yana tasiri a rayuwar ƴaƴanmu. Waya ne yana nan, za ki tura yaro ya je ya ɗauki waya, sai ki tambaye shi waye wannan yake kira, a ce hajiya wacce ne take kira, ki ce mata bana nan, na yi tafiya kwana 2. Wannan an koya wa yara ƙarya ne, kina koya wa yara. Gobe ita ma ɗanki za ta koyi wannan. Ɗaya kenan. Abu na biyu shine kar a ki koya wa ƴaƴanki ha'inci a cikin gida. Misali, babansu zai ba da cefane, idan ya ba da cefane, kai ki zo ki koyi ragewa, ki koyi ragewa, ko kuma ki koya musu, ku je ku ce wa babanku naira da naira 100 ne, wataƙila abin da za a siya naira 50 ne, kuma ƴarki da kika tura ta san naira 50 ne. Kin ga kin koya mata wani, kin koya mata ƙarya kenan. Wannan kenan.
To.
Abu da biyo baya shine kina binciken ƙawayen ƴaƴanki, duk ƙawa da ta zo kin san uwarta, kin san mahaifinta, kin san irin tarbiyyar gidansu tukuna kafin ki bar ɗanki ta yi mu'amala da su. Abin da ya biyo baya shine kullum yaumin kina zama da ita, kina bibiyanta, idan ma ta yi
Wai Malama, wane tasiri ne muke iya gani wanda za mu ganewa na fa'idantuwan?
na'am,
Na'am. To kafin sannan muna samun waya ga Harira daga Saudiya, bari mu saurari waya, za mu dawo muke insha Allah.
fa'idantuwar. To bismillah,
Hello.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
bismillah.
Salamu alaikum.
Maraba, wa ke tare da mu?
Yau muna muku fatan alkhairi malam.
Malama Harira daga ina?
Wallahi daga Madina, ni ba na nan ma yanzu na zo na samu ana shirin, nace muna jin daɗin wannan shirin. Allah ya saka muku da alkhairi kai da malama.
Wa amin amin. Wannan shirin ku ne wanda yake tattaunawa akan gudunmuwar da kuke basuwa akan al'umma.
Eh, eh, wallahi Allah ya saka Da alkhairi Allah ya bada gidan da gidan Afirka TV gaba ɗaya da Malama Zuwairiya da kai, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna.
Amin, amin. Muna tattaunawa ne, Malama Harira, akan mace ta gari. Me zaki, wace gudunmuwa zaki bamu?
Wallahi irin malama Zuwairiya, ni tun da na taso ma a rayuwata ban taɓa jin irin yadda ta bada gudunmawa ba. Wallahi ta bada gudunmawa, Allah ya saka mata da alkhairi. Wallahi duk abin da ta faɗa ɗin nan haka ne. Allah ya saka mata da alkhairi, ya saka muku da alkhairi a ɗaya da ku 'yan Afirka TV da shugaba.
Amin.
Wallahi mun ji daɗin wannan shiri, mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin. To godiya muke. Da fatan malama kina tare da mu. Hello, da mata.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Bismillah, malama.
To.
Na ce wani irin tasiri ne mace saliha take da shi a al'umma wanda ake iya gani?
Mace saliha, irin tasirin da take da shi a al'umma shi ne za a duka koyi da ita, domin duk lokacin da wani ya zo gidansu zai koyi da ita. Idan a makaranta ne, za a yi koyi da ita. Daga an tashi, idan ana neman matan aure ko ana neman wanda za a yi kwatance na gari, za a ce ku kalle ta, domin an same ta da natsuwa wajen kama harshe, ba ta mu'amala na banza, ba ta ƙarya. Sa'annan duk abin da za a ba ta riƙon amana, misali tun daga ƙawance, cikin gidansu, makaranta da ke yau, za a samu tana riƙe wannan. Wannan shine tasiri. Ba inda za ta zauna za a ba ta amana ta ci, misali ko kuɗi aka bata.
Wannan malama, wannan kin tuna min da wani abokinmu a can Najeriya, a birnin Sokoto.
Na'am.
Lokacin muna yara matasa haka, zai yi aure, an je musabaka ta Alkur'ani, ya ga wata yarinya yana da sha'awar ya aure ta. Aka yi magana, aka je wajen iyayenta batun magana aure. To sai iyayenta suka sa sadaki mai yawa a wannan lokaci wanda ake ganin yawansa ya yi yawa.
Subhanallah.
To da fatar mun samu waya daga Fatima Abuja, bayan mun karɓa waya za mu dawo maki insha Allah mu ci gaba da bayani.
To bismillah malam, bismillah malam.
Hello, Malama Fatima.
Malam, ina yini, ina gajiya?
Lafiya kalau, ya ƙoƙari, ya himma fa?
To alhamdulillah malam, ya naku ƙoƙari?
Lafiya kalau. Shirin, alhamdulillah. Shirin ku ne na mata, dausayin mata.
Eh.
Muna magana akan mace saliha.
Haka ne. Hello?
To sai ki kashe TV ki ji mu ta waya, ki rage TV.
Malam, na kashe, na kashe, na kashe.
To bismillah, muna jin ki, muna sauraren ki.
To abin da nake ba ƙarin bayanin da nake so in ce, tabbas dai kamar yadda Malama Zuwairatu ta faɗa.
Na'am.
A daina koya wa yara ƙarya, kamar yadda za ka koya wa yaro ƙarya, ka koya wa yaro ha'inci, sannan ka kula da ɗabi'un 'ya'yanka.
Na'am.
Ka koya musu, ka fahimtar da su tsoron Allah.
Na'am.
Ka fahimtar da su faɗin gaskiya.
Na'am.
Sannan in za su addu'o'in nan da ake yi na safe in an tashi, da addu'o'in da ake yi in za a fita, da wanda ake yi in za a shiga bayan gida, da yadda ake yi in za a fito. Duk wa'innan dai ya kamata mu iyaye mu yi ƙoƙari mu yi ta kula, kuma mu sa ido game da irin wa'innan abubuwa, kuma mu yi ta tambayan su me ya faru yau a makaranta, me aka koyar muku, wa kuka haɗu da shi. To in dai iyaye mata muka yi ƙoƙari muka sa ido akan wannan, to tabbas dai za mu taimaka a tarbiyyar yara. Don ya kamata kuma mu koya musu sa hijabi tun suna ƙanana. In muka yi wannan, mun taimaka ƙwarai da gaske. Mu kula da abin da suke yi, mu nuna musu kuma ba boko ba ne kawai abin da ya kamata su fahimta a rayuwa, dole su haɗa da ilimin addinin su.
To malama,
da sauransu da sauransu.
Ba tare da haka lokaci yake yi muna halinsa, insha Allah za mu haɗu wani sati mai zuwa bi iznillahi mu saurare ki. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri, shirin ku ne. Malama Joriya, lokaci na yi muna halinsa, me za ki rufe muna da shi?
To abin da za rufe wannan fili da shi yau shine Mata mu zamanto masu tsoron Allah, mu bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu zamanto masu juriya, masu haƙuri. Rayuwar nan mu ne yau, gobe ba mu ba ne. Duk abin da mutum ya yi na alkhairi shi yake girba, haka ma na sharri shi yake girba. Mu sani cewa duk tsanani, duk tsanani wallahi bai kai ɗaukar rai ba, duk tsanani bai kai kwanciyar kabari ba, duk tsanani bai kai hisabi ba, haka bai kai tsallake siraɗi ba. Mu yi haƙuri, mu jure, mu sani cewa rayuwar nan gida biyu ne, yau mu ne, gobe ba mu ba ne. Allah ya ba mu ikon yin haƙuri da juriya. Allah subhanahu wataala ya saka wa Africa TV da alkhairi da irin wannan gudunmawa da suke ba wa rayuwar mata. Allah subhanahu wataala ya biya ku baki ɗaya. Na gode ƙwarai da gaske.
Mun gode mu ma kanmu malama, Allah ya baki lada, Allah ya saka miki da alheri da mu kashin kanmu. To a nan zan cewa ni kaina da na shirya kuma na gabatar, Yusuf Shehu, da sauran ma'aikatan African TV, TV, gidan TV mai albarka mai tarin lada, Allah ya saka musu da alheri. Sai wani mako in Allah ya sake haɗa mu gaba ɗaya, da waɗanda suka saurare mu da waɗanda suka kira mu a waya, Allah ya saka musu da alheri gaba ɗaya. Allah ya sake maimaita muna wannan lokacin wani sati insha Allahu da sabon wani shiri insha Allahu. Mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum.
Ya mata, ya ku adon gari, ai mata ne iyayen al'umma. Ya mata, ga dausayin kuna, ku zo ku zauna domin ku kalli dausayin mata.